A wurare mabambanta, ko kuma ce a kasussuka da dama, malam daga cikin shiryar da yake ainihin saka mana shine bai kamata mu rinka ainihin jin irin jita-jita ba, ko mu rinka ɗorarwa ba tare da mun zo mun nemi ainihin source na wannan magana ba. A wurare da dama malam yakan ce idan mun ji wani abu da ya shafe shi, ya kamata mu zo mu same shi ne kai tsaye, mu tambaye shin abin haka yake. A gaskiyar magana, malam, a Kaduna akwai rumour da yake ta yawo ko ta ko'ina dangane da wayannan developmental projects da malam yake yi. Ana yawan cewa yauwa, a wurare da dama a jihar Kaduna ana ta yaɗa irin jita-jita dangane da wannan ayyuka na alkhairi da malam yake yi, na cewa malam da kanshi ya ce ‘ya'yan shi ba su da gado dangane da wannan ayyuka na alkhairi da yake yi. So a gaskiyar magana, mu rumour ne muke ji, ba mu taɓa ji daga bakin malam ba. So in line with ainihin shiryar da malam yake yawar koyar da mu ta sanadiyan sauraron shi, shi yasa na ce ya kamata in ji daga bakin malam.
Gaskiya ne, waɗannan gine-gine ba nawa ba ne, na Darul Hadisi Salafiya ne. Darul Hadisi Salafiya kuma ni ma ɗalibi ne a cikinta. Kenan ita Darul Hadisi ita ta mallaki kanta, ba a san wanda ya mallake ta ba. So ita sai dai ta mallaka, amma ba a mallakata. So kaga tunda ba wanda ya mallake ta hadda ni kaina, to kenan yanzu waye zai gada cikin 'ya'yana? Ba tawa ba ce. Amma makaranta ce ni ma nake cikinta kuma na ga ya dace in taimaka mata, to don me za ta zama tawa balle wani nawa ya gada? Amma ina da kamfani Safwa Technologies, shine wannan nake faɗi ko a nan na faɗa, na ce wannan kamfani shine nawa. Yanzu gashi can ina ginawa da kamfani da gida, shine wannan ɗalibi na ko gadi ba zai samu a wurin ba. Wannan shine da ni da 'ya'yana, amma wannan makaranta ba tawa ba ce. Me yiwa abin ya ɗaure maka kai? Ba mamaki, saboda galibi ba a rayu a ƙarƙashin karantarwa ta malaman salaf ba. Amma malaman salaf tuntuni suke gina wa da'awoyinsu irin haka. Amma galibi mu a Najeriya mutum yana gina wa kanshi ne da 'ya'yan shi. To amma ita wannan makaranta ba ta Albani ba ce. Ko da kaji an ce Albani Science Academy, ba mallaka ba ce, ba a ce Albani Science ba, Albani. It is only named after Albani, kamar yadda Ahmadu Bello University ba mallakar Ahmadu Bello ba ce, an sa suna ne. Kamar Aminu Kano Teaching Hospital, kamar Murtala Muhammad Airport, sunaye ne ko? Haka Albani Science Academy ba ta Albani ba ce. Abin da yake faruwa, malaman farko daga cikin malaman salaf sukan ainihin zauna in suka fara da'awa, sai su gina makaranta ko masallaci, sai su cika ta da kayan aiki, sai su bar ainihin ɗalibansu, sai a ci gaba da yaɗa da'awar. Amma in ta zama ta malamin ce kuma yana da gado, to idan ya rasu kuma 'ya'yan shi 'yan gayu ne fa, ba 'yan Arabiya ba, sai su ɗaga ta su siyar, shikenan da'awar ta mutu. To amma ita da'awar ita ce ta mallaki gurin. Saboda haka idan ɗan gidan malamin yana bin irin da'awar, ya shiga ciki a matsayin ɗalibi, ba a matsayin ɗa ba, don ba ta uban shi ba ce. A ƙarƙashin haka muka ga babban malamin duniya, Malam Nasiruddin Al-Albani, ya ɗauki miliyoyin daloli, miliyoyin daloli ya bai wa ɗaliban shi su Mashhur da su Salim, yana dab da zai rasu da shekara 5. Ya ce alhamdulillah, ya ce Allah ya azurta ni da arzikin da yake, ya ce ba na buƙatar duk duniya wani ya bani sadakar ko kwabo. Ya ce na ga kuna da sha'awar irin gine-gine na zamani da ake cewa markaz Islami, suka ce ƙwarai. Ya ce ku je ku kawo bil, duk abin da kuke so ku zo ku kawo, za a ba ku ku gina. Shi ne ya ɗauki kuɗi ya ba su suka gina Albani Center, tana nan a Jordan a yanzu. A yanzu Mashhur ne yake shugabancinta, a shekarun baya Salim ne yake shugabancinta, ba da jima wannan ba kuma ainihin Ali Hassan zai koma yana shugabancinta. To wannan kaga inda kayan gado ce, lokacin da Nasiruddin Albani ya rasu, wasu 'ya'yan shi suna Jordan, wasu suna Jidda. Dukiyar da ya bari sai aka raba da, sai a raba da waccan makarantar. Amma da yake ba kayan gado ba ce, Saboda haka ita wannan makarantar gaskiya ba rumour ba ne malam, duk waɗanda suka faɗi gaskiya ne. Ni ne nake ginawa, ni kuma da nake ginawa ni kaɗai nake ginawa, amma ba tawa ba ce, ba kuma gado na ba ce, ba kuma ni da wani haƙƙi a ciki, tana wakiltar da'awa ta ce. Amma abin da za a gada shine in Allah ya sa na mutu na bar wani abu, in kuma na mutu na bar ba ko kwabo, to shikenan sai a gaji addu'a. Wannan gaskiyar lamari, wannan kuma shine daidai da irin da'awar da nake bi ta salafiyanci. Wannan shine insha Allah, Allah ya taimaka. So makaranta ba tawa bace, na faɗi ƙarara, makaranta ba tawa bace, amma ni ma ɗan makarantar ne, ina gina wa makarantar wani abu wanda ni na amfana don wasu amfana. Na malam fadal.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ya yi bayani dangane da manufar gina wannan makarantar, ya yi bayani sosai. To da haka na yi ƙoƙarin rubuta wasu abubuwa daga ciki. Malam ya ce akwai har jami'a, akwai asibiti, akwai wurin buga littattafai haka. To abin ya girgiza gaskiya tunanina. Malam, to wai menene, me yasa kai irin wannan tunanin har kaga ya dace a samar da irin wannan ababen? Sannan kuma abu na gaba shine, wannan fikiran malam ne shi kaɗai ko akwai wasu al'umma da suke taimaka ma malam?
To, na farko dai, me yasa ne wannan tunani? Ba wani abu da yasa ne tunanin sai abu ɗaya. Shine daga cikin waɗanda musamman suke yawan saurare na, za su ga cewa kullum ina da koke-koke akan tsarin makarantu da ake da su, tun daga nursery da primary da secondary school da higher Islam da kuma tsarin jami'o'i. Za a ga ina ta condemning abubuwa. To a Hausa ana cewa an ka ce wata bai iya tsayuwa ba, sai ka hau ka gyara. Shine din na hau nake gyarawa. Shine kasantuwar na ce tsari kaza ba daidai bane, tsari kaza ba daidai bane, kaza ba daidai bane. To shine nake son in nuna a aikace menene na yadda da shi. Wannan gaskiya shine dalili. Sannan wannan fikira, wallahi Allah ne shaida, ni kaɗai nake a bata. Ban taɓa zama da wani, ban taɓa neman shawarar wani, ban ma taɓa jin irinta a wurin wani ba. Amma tunani ne in ya zo mini, shi yasa za ka same ni da irin wannan takardar a duk inda nake, jotter. Ko tafiya nake a cikin mota, wani tunani ya zo min, sai ga na yi parking, sai marmaza sai in rubuta shi kafin in manta. Haka yake a gaban gadona. Ina bacci wani lokacin sai kawai sai in ji tunani ya faɗo mini, sai in tashi tsaf, sai in zauna sai in rubuta shi. To ina da database na waɗannan abubuwan, sai in zauna in gyara, in gyara, in gyara. Ɗazu ɗin nan yanzu da za mu to daga nan na yau printing wannan, irin shi ne haka. Tsawon shekaru sai in zauna in tara, kaza ga abin da ya kamata, kaza ga abin da ya kamata, kaza ga abin da ya kamata. In wani tunani ya sake zuwa min akwai kuskure cikin kaza, sai in koma in sake gyarawa. Saboda haka gaskiyar lamari, tunanin dalilin zuwan shi shine muna son mu samar da kenan ashe ahlus sunna za su iya kafa makarantar nursery da science primary da science secondary da duk waɗannan abubuwan a aƙida irin tasu. Domin misali yanzu ni mafi yawancin inda ne karatun boko, kafirai ne suka karantar da ni, Yahudawa makiya addinin Musulunci. Amma tare da haka na iya kuɓuta da aƙidata da imanina da ra'ayoyina. Guda nawa ne suke tafiya su shiga surƙuƙi irin wanda na shiga? Kafin wani lokaci sai dawo ya aske gemu ko ya rage, kafin wani lokaci sai dawo ya gurɓace. To sai muke ganin mu marmaza mu samar da gurin da irin waɗannan karatuttukan za a same su kuma a tsira tare da imani. Shi yasa kuka ga madadin mu ce za mu tura 'ya'yan mu su tafi America su je su yi waɗancan kwasa-kwasai. Akwai professor da ya karantar da ni mai suna Michael Myers, muna ce mishi Mark Myers. Professor ne ba America, injiniya na computer. Sai yake cewa, na ga kai kana da wani irin tunani na istiklaliya, wato na freedom. Ya ce, ka zo zan baka shawarar kai wata jarabawa. In har kai jarabawar ka samu first class, ne maka alkawarin za mu samu maka registration a ƙarƙashin Microsoft, yadda nan gaba za ka rinka karantar da mutane a irin wannan makaranta da tunani irin naka. Allah ya taimake ni ne jarabawar kuma na samu 96. Kaga A first class mai lafiya. Saboda haka sakamakon wannan, kun ga madadin yanzu in tura 'ya'yana ko ɗalibaina ko ƙannena ko 'ya'yan makwabta su tafi America domin samo certificate irin nawa, wanda ta kafin su dawo su yara ne, an kifar da kwakwalwarsu, an ruɗa musu tunani. To duk abin da za a karantar da su a can, ga makaranta an gina, sannan daga ciki can Microsoft za su ba mu malamai uku.
Turawa waɗanda za su zo su zauna tare da mu suna karantar da ainihin yaran nan namu. Kaga muna monitoring me suke karantar da su, yaya suke, yaya kaza kaza. To wannan gaskiyar lamari shine abin da ya kai ga tunanin kenan. Sannan kamar yadda na faɗi, tunani alhamdulillah ba alfahari ba ne. Ni kaɗai ne nake zama in ne tunanin ne tunanin za ka yi mamaki in na faɗa ma wata magana. Akwai abubuwan da a nan yanzu da na faɗa shine ɗaliban Darul Hadisi ma suka taɓa jinsu, ba su taɓa jinsu ba su ba. Kamar wannan takardar ba wanda ya taɓa samun kofin ta cikinsu, saboda abu ne wanda kawai ni ne na zauna, in na zauna ne tunanin kaza kaza. Amma kamar yadda na ce, sai kuma in yi tunanin to yaya za a yi wajen cimma abin. To sai ba na ɗaukar wa kaina abubuwan gagagagagaga. Amma yanzu kaga hatta plan na university ko ina da shi a hannuna. Yanzu haka ina da plan na university da campuses ɗin nan nata guda biyu. Kuma yanzu haka na yi filing application, ina neman fili wanda na jami'ar. To din aka samu waɗannan a hankali sai ga an aje shi, sai mu ɗan ci gaba da wannan wuri a hankali a hankali. Kamar yadda na ce, mai yiwa wata rana sai in mun mutu ne ma. To waɗanda za su zo daga baya, madadin sai sun nemi kaza, sun nemi kaza, sai su ce a dama iyayenmu sun samar mana, aje a gina kawai. To kaga akalla mun ɗan rage musu. An ce wanda zai je sama in ya samu wai taka faifai ya rage hanya, balle wanda zai gina makaranta in ya samu fili an rage hanya mai girma. Saboda haka jama'a, insha Allah ta'ala kun ji wannan. Kamar yadda muke cewa a taya mu da addu'a, saboda waɗannan irin tunaninnukan da waɗannan abubuwan in suka samu, alheri na farko da zai samu al'umman musulmi, za a samu wasu za su je su yi irin haka. Shi yasa ko ga ban yi rowa ba, yanzu na fito na faɗa. Mai yiwa Allah ya taimaka kafin ni in yi, wani ya sheƙa a guje je ya yi, kaga mun ci riba. Ina fata an gane. To haka kuma mai yiwa in Allah ya taimake mu muka yi abin, sai ku ga wasu ma sun je sun kwafa sun yi a garin, sai ku ga wasu ma sun je sun kwafa sun yi a garin su, sai zama alheri ya yaɗu. Jama'a, za mu saurara a nan. Muna addu'a ta musamman, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alheri. A ɗan saurara, za mu yi addu'a kaɗan jama'a, minti 2 insha Allah zuwa minti 5. Allah ya sa mana albarka abubuwan da muke taya wuri. Jama'a, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya ji kan malaman malamanmu. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم يا حي يا قيوم. اللهم استجب دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم إننا نتوسل إليك بأنك الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. Shahid, abin da nake cewa jama'a, wannan waƙafi yadda mai shi ya tsara shi haka ake gudanar da shi. Babu wani zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai ɗibe ka ka abin nan. Sayyidina Umar lokacin da ya waƙafin shi, yana da ɗa ai Abdullahi ɗan Umar, amma yana da ‘ya Hafsa. Da ya tashi sai ya ce in Allah ya ɗauki ran shi, ga yadda yake so Hafsa ita za ta kula da wannan waƙafin. Idan ita kuma Allah ya ɗauki ranta, a dubi cikin ‘ya'yanta wane ne ya fi hankali da natsuwa, shi ne zai kula da wannan. To ni kuma waƙafina jama'a, babu hannun ɗana ko ƙwaya ɗaya, babu hannun iyayena, ba hannun ‘yan uwana, duk wani da muka haɗa jini da shi ba shi cikin ‘yan kwamitin waƙafina ma. Daga cikin ɗaliban makarantar ne muka dubi waɗanda muka ga sun dace, kawai muka ɗiba, su ne za su zama waɗanda kwamiti na amintattu, waɗanda su ne za su gudanar da makarantar da komai. Don haka a cikin waƙafina ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangina ko wani jika nawa ba. Kuma wannan ƙa'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi ne. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi a kwamitin inda ya zama ɗanta.